Rahmatullah wa barakatuhu. Na ce bari mu ɗan gani, bari mu kewaya mu gagga, mu fara introduction akan UI design. Ban ji daɗi ba yanda na duba YouTube gaba ɗaya, na duba YouTube channel in samu channel ɗin da ke bayani akan UI design da Hausa. Duk da ban yi tunanin gaskiya zan samu na mace ba dama. So na ga dai na su Sister Zainab, su sun yi introduction ne akan dan bambancin UI UX design da graphic design a wani bidiyo nata da ta gani, bayan ta yi bayani akan AI take bayani sosai, comparing akan bambanci tsakanin UI UX design da kuma abubuwan da ake amfani da su. So abin ya bani takaici, ya bani kunya, na ce to wannan fa aiki ne ya same mu gaskiya. Mutanenmu yanzu suke shiga harkar nan. So idan ba a samu an yi da harshen Hausa yadda za su fahimta ba, yaya ne? Sorry, wannan aikin da nake yi na coding ne wannan. Ina ɗan jagwalgwala. This is my work. So bari mu fita mu je mu koma cikin bara in bi ta nan in ga ya zan yi, wani account ya kamata. Ya kamata ne a fara da yanda ake buɗe Figma account ɗin. Bara in ga bari in yi amfani da wannan. To da farko dai, in za ka buɗe account da Figma ya kamata, ok, Figma dai yana cikin tools ɗin da ake amfani da shi gurin UI design. Idan aka ce meye UI design, UI shine abu na zahiri wanda kake gani, shine wanda yake irin jan ra'ayinka, yake jan hankalinka zuwa ga wani abu. Misali, wayan nan da muke siye, akwai wasu features da suke da su, physical features da suke jan ga zuwa siyan wayan. Wani zai ga screen ɗin wayan ne ya burge shi, wani kuma kyamara ɗin, yanayin bayan kyamara ɗin waya ɗin ne yake burge shi. So duk irin haka. Sannan akwai misalin da nake ba da wanda muke ɗan fin ganewa. Misali, kamar mutum ya taho yana jin yunwa, kawai sai ya ga wani signboard an sa hoton kaza, irin suyan nan, jar suya, kun gane, irin tayi jar suyan nan, so shaɓa-shaɓa dai haka, ko kuma ga farfesu an yi shi ya haɗu, ko kuma ga wata irin fried rice ko jollof rice ga su nan sun haɗu an aje. So cikin shi kun san zai ƙara abu miyau zai tsinke, ya ji cewa wannan jin da ya yi da wannan ganin da ya yi, wannan jan hankalin da ya samu dangane da wa'innan abubuwan, za mu iya kiran shi da UI. Wani abu ne da yake attracting ɗinka zuwa ga amfani, siye ko kuma mu'amala da wani abu. Yawwa. Shi kuma UX a lokacin da kaga wannan abun, experience ne. UI ana ce mishi user interface. Interface ɗin shine abun da ka gani physically na zahiri. A yayin da shi kuma UX shi ake ce ma user experience, wato abun da ka yi experiencing bayan ka yi amfani da abun da ka je ka yi amfani da shi. Misali, kamar yadda na ba da restaurant da bayan ganin wannan soyayyar kaza irin mai jar suyan nan, sai ka shiga restaurant ɗin, sai ka je ka siya abincin, ko ma ka ce a baka kazan nan, an baka kazan nan, kawai kana ɗauko ta ka sa ta a baki, sai ka ji ƙarni ya taso, suyan bai ba. To a nan ka samu experience. Ko a experience ɗin za mu iya bambance shi, whether ka samu good experience ko ka samu bad experience. A wannan lokacin za mu iya cewa ka samu bad experience. A wannan bad experience da ka samu shine UI, UX ɗinka. Ko kuma bayan ka ga wannan kazan da kwaleliyar kazan, lokacin da ka je kana ci gan naman ka ci, Sai ka ji irin kamar ana ɗaga ka sama ɗin nan saboda daɗi, subhanallah. So wannan experience za mu ce mishi ka samu good.